Nake ji matan 'yan TikTok da yawa suna cewa yanzu mata sun fito suna voice out, 'yan TikTok suna cewa wai maza ba su auren su. Ta yaya maza za su aure 'yan TikTok? Ba 'yan TikTok ne maza ba su aure ba. Matan ne maza ba su aure. Because ke yanzu a ce you should judge yourself. A ce a baki in the scale of 1 to 10, ki scaling kanki, ya halayyanki yake, ke za ki iya auren kanki ki gani. In ke za ki iya auren kanki, to ki sha kurumin ki, su ma mazan za su hango halin nan na kirki da kika hango cewa za ki iya auren kanki da kanki, ko kuma mai irin halin ki, za su hango shi su aure ki. Because maza yanzu abin da suke so su gani, suna so su gani a zahirance ne. Display what you get. Ki baje kolin abin da kike da shi su gani. Tukuna su yi deciding cewa are you a wife material or not. Wata macen fa yanzu zaka ganta kamar mai hankali, da zaran ta spit out, ta yi magana, tana buɗe baki tana magana, zaka san cewa tsakanin ita da hankali hagu da dama ne, babu batun maganar hankali a ciki. Matan yanzu fa da yawa, matan 'yan TikTok ɗin da ake magana ake cewa an ƙi auren su, the same matan ne, kar ka ce sun rasa mazan auren ne, a'a. Akwai waɗanda suke zuwa suke auren su, suke so su aure su, amma su matan suna ganin cewa ba taste ɗinsu ba ne ba, ba size ɗinsu ba ne ba, irin wanda suke buƙata ba ne ba. To ta yaya za ku zo kuna kuka kuma kuna iface kuna damun mutane cewa wai maza ba su auren ku? In ba su aure 'yan TikTok ba, wa zai aure ku? Wa zai aure ku? In kuna so ku aure, definitely ku canza halin ku. Ku yi abin da ku canza ku rayuwanku, ku yi rayuwan da ya kamata a gani, a tabbatar cewa eh, you are ready for marriage. Mata da yawa, they are not ready for marriage. Kawai kin zo kina display ne abubuwan da kike so. Wata yanzu she don't know what she wants. Matan gaba ɗayan su, yaran nan, they don't know what they want. If you ask them, ka tambaye su ka ce wani irin maza kuke so, a nan ne za ku ji hauka kala kala suna fitowa cikin bakin su. Wata kawai fa da ta katabe ta kawai mai kuɗi wanda zai kula da ita, na gari, ke ta garin ce, yana da waya, wani irin waya, wani irin mota. Ke kawai kin zo kina nuna kwalliya. Kullum za ki yi bidiyo ba a ganin ki a gidanku. Daga kina wancan restaurant, kina wancan taron ƙawayen, kina wancan waye, kina hoto. Dan Allah, wani namiji ne kike ganin cewa zai zo ya aure ki kina irin wa'annan abubuwan? Har ma abin ya dame ki dan baki aure ba. Ya daina damu ku, ku ne kuke so ka ku yi aure, because idan kuna so ku yi aure, dole ki natsu, ki zama ta gari saboda ki samu miji na gari. Saboda shi ai ba mahaukaci ba ne ba da zai zo kawai ya tattara resources ɗin shi ya zo ya aure ki ya ajiye ki a gida. Kina kawo mishi result da bai kamata ba. Ba mahaukata ba ne mazan nan. Wata fa yanzu zaka ga ɗan miskini ya zo da ɗan talaka, bawan Allah, ɗan uwana, ya zo yana neman ki, ke ba shi kike hangowa ba, wanda ke kuma kike hanguwan ke ba ke yake so ba, ke ba irin ke yake buƙata ba, ke ma ya rena a jawalin ki. So dole dole for you guys to stop complaining, sai kun disputing abubuwan kirki. So wannan complaining kuke cewa maza ba su auren ku, akwai maza wanda suke so su aure ku. Duk munin mace, duk wannan ɗin mace, duk kuɗinta, duk waye, akwai wanda yake so aure, sai dai ta ce ba irin taste ɗin da take buƙata ba ne, ba irin wanda take so ta aura ba ne ba. To dan Allah ku daina mana ku cika social media kuna magana cewa maza sun ƙi auren 'yan TikTok. Ko da dai kuka suka ƙi aure, because abin da kuke nuna musu, abin da suke gani, suna jin cewa kai, ba za ki iya zama a gida ba. Ba za ki taɓa aje ki ki zauna a gida ba. Ba ki can fatin, ba ki can wancan ƙawaye, irin ƙawayen da suke gani tare da ku ma su san cewa in ku kuna da hankalin da za ku zauna, dole yau da gobe ƙawayen nan su rikita muku ƙwaƙwalwa. Kun zo kuna rayuwar social media, kuna son jin daɗi, kuna me me. To ku gaya min, ta ya za a yi mazan nan wasu su za su aure ku? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan kika kama kanki, ana ganin ki da mutanen kirki, kina rufe jikinki, abin da yake fitowa bakinki a san cewa eh, za ki iya kwatanta yin wannan abun. Namiji ya ji cewa za ki iya aure ki, za ki iya jin maganar shi, za ki iya ladabi da biyayya, za ki iya zaman gidan shi, ba wai yawo ba, bin wancan ƙawaye biki, bin wancan dangi kaza da sauransu. To wannan kam, amma haka kawai bas kun zo kuna display abubuwa a TikTok, kuna yin abubuwa, ana ganin ku da ƙawaye marasa natsuwa, ana ganin kuna maganganu sai a hankali, ana ganin kuna rawa, kuna me, ta yaya za a zo a aure ku? Ba zai yiwu ba. So a daina kalawai ba a aure 'yar TikTok. Maza suna aure, suke aure karuwa ma, balantana wata 'yar TikTok. So just do what the needful. Su gane cewa idan suka ajiye ku za ku iya zama, kuma waɗanda suke zuwa auren ku, ku yi haƙuri ku auri waɗanda suke son ku, ba waɗanda kuke ganin cewa za ku yi benefiting ko za ku yi wani abu makamancin haka, masu kuɗi ko masu su ma kun ga they are famous ko wani abu. Wani fa in ɗan ustazu ma ya zo ya ce zai aure ki, ta dinga wulaƙanta shi ke da wai ustazu bai da kuɗi, ustazu bai.
To ta yaya za ku auru? Allah Ubangiji ya sa mu dace.